Abin koyi yakan zama na kirki, abin koyi kuma yakan zama na banza. To su ma abin koyi na banza suna nan kashe-kashe ne daban-daban. A gurguje saboda lokaci, zan ba da su a dunkule. A mummunan abin koyi na ƙarshe abu ne shi ne shaiɗan. Shaiɗan da ƙungiyarsa, shaiɗan da group ɗinsa. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam da Hawwa, ya nuna musu shaiɗan, ya ce wannan maƙiyinku ne. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjik wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Ce kaga wannan maƙiyinka ne da kai da matarka. Kada ku kuskura ku bari ya fitar da ku aljanna, za ku wahala. Ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yace shaydan makiyinku ne, kuma ku riƙe shi maki, ku riƙe shi maki, domin yana kiran ku ne, yana kiran ƙungiyarsa ne domin su zama tare da shi a wuta. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Saboda shaydan tun a karan farko ya gaya wa Allah subhanahu wata'ala cewa ba zai bar ɗan adam ya sakata ya wala ba, zai bi duk hanyar da zai bi sai ya ga ya rusa ɗan adam, ya rusa masa rayuwarsa. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Haka yi wa Allah wannan alkawari, kuma Allah ya sakar masa linzamin, ya bashi damar. Ce ka je, duk wanda yake naka ne za ka ruɗe shi, amma bayina na ƙwarai ba za ka iya da su ba. Shi da kansa ya yarda cewa ba zai iya da bayan Allah na ƙwarai ba waɗanda suke da ikhlasi a zuciyarsu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayanka waɗanda suke masu ikhlasi. To shedan shine babban baki, shi yasa duk wani abu aka ce aikin shedan ne, to wannan kawai ya isa ya nuna maka munin abin, ka guje shi. Ma'ana aikin makiyinka ne, kuma wannan aikin yana yin shi ne don ya rusa ka. Saboda haka za mu ga Alƙur'ani yana nuna mana haka, duk sanda aka yi abu mara kyau ne, Allah sai nuna mana cewa aikin shaiɗan ne. Kamar giya da caca da Allah ya haramta, sai ya dangana su da aikin shaiɗan. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. رجس من عمل الشيطان. Aikin shaiɗan ne, ku guje shi domin ku rabauta. Haka nan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya daki wannan bakin ɗaya har ya kashe shi, kaga da ya tashi danganta min sai ce hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Aikin shaiɗan ne wannan. To duk wani abu ko a Alqur'ani ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka dangana shi da aikin shaiɗan, to yana nuna maka mummunan abu ne, ka guje shi. Za ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ku ci da hannun hagu ko ku sha da hannun hagu, domin shaiɗan da yake ci da hagu ya sha da hagu. Wannan hadisin kadai ya isa ya gaya maka cewa wannan haramun ne. Ko da ba a Annabi fito ya ce haramun ne kai, tunda ya danganta abin da shaiɗan, shikenan ya nuna maka abu ne mara kyau. Amma yanzu ci da sha da musamman sha, mutane sun mai da sha da hannun hagu ba komai ba. Sai ga mutum da darajarsa da mutuncinsa, amma sai ga ya ɗauki abu yana sha da hagu. To wannan danganta shi da amalin shaitan yana nuna cewa haramun ne. Annabi yana cewa kada ɗayan ku yi tafiya da takalmi guda ɗaya a ƙafarsa, domin wani aikin shaiɗan ne. To wannan kawai ya nuna maka cewa yin hakan ba abu ne mai kyau ba. Rukuni mafi muni na abin koyi shine shaiɗan. Sai rukuni wanda yake na biyu su ne miyagun shugabanni waɗanda za su jagoranci mabiyansu bisa ga ɓarna, bisa ɓacewa hanyar Allah.
Sawa'un shugabanni ne na siyasa ko shugabanni na addini ko shugabanni na gargajiya, duk irin shugabancin da suke da shi, in dai za su yi jagoranci zuwa ga bata, to waɗannan shugabanni ne na bata, kuma abin koyi ne da a ranar gobe kiyama da su waɗanda suka yi koyin da su da waɗanda aka yi koyin da su duk za su zo su la'anci juna, su yi wa juna tofin alatsi ne. Fir'auna yana daga cikin wato misalai da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Alƙur'ani cewa ya jagoranci mutanensa amma akan bata, su kuma suka bi shi, ƙarshe ya je ya halakar da su. Fattaba'u amra fir'auna wa ma amru fir'auna bi rashid, yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Allah ce suka bi umarnin Fir'auna da irin abubuwa da yake zuwa musu da shi da dokoki na banza da wofi, suka riƙa masa biyayya a kai. Allah ce wa ma amru fir'auna bi rashid, al'amarin Fir'auna kuma ba al'amari ne mai kyau ba. Wannan martani ne Ubangiji yake masa da yake gaya mutanensa cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Yake cewa abin da nake nuna muku ra'ayina ne nake nuna muku, kuma hanya mai kyau nake nuna muku. Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid. Saboda haka zai jagoranci mutanensa ranar gobe kiyama ya fada da su cikin wutar jahannama, tir da wannan mashiga da Fir'auna zai shigar da mutanensa ita. Saboda haka Fir'auna symbol ne, alama ce ta irin shugabanni da suke jagorancin mutanensu, suna nuna musu cewa su ne kan daidai, don haka su zo su bi su domin a samu ci gaba. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa, bayan Annabi Musa ya zo ya tara mutane yana gaya musu Allah, shi kuma Fir'auna ya taso yana shela cikin mutanensa cewa wala da Fir'auna fi qaumi, Fir'aunu fi qaumi, qala ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yana kira zuwa ga mutanensa yana cewa alaysa li mulku Misr, mulkin ƙasar Masar duk ba a hannuna yake ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga ƙoramu nan suna ta gudana a ƙarƙashin gine-gine na alfarma da dai ruwa da yake gudu ta ƙarƙashin su. Afala tubsiruna, yanzu ba kwa lura ba, yanzu ni ne nafi koko wannan wulakantaccen, yana nufin Annabi Musa alaihi salam, da shi ne kuma babban wulakantacce. To haka nan Fir'auna ya ja mutanensa sai da ya kai su ga halaka. To haka nan duk wasu shugabanni wanda suke na banza da za su jagoranci mutanensu akan aikin banza ranar gobe kiyama, haka Allah duk zai fito da su gaba ɗaya su riƙa yi wa wato kansu tofin alatsi ne, cewa barazu lillahi jami'a. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Allah ce duk za su fito gaban Allah baki ɗayansu da shugabannin da waɗanda aka shugabanta. Faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru, sai su masu rauni wato mabiya sai su riƙa gaya ma waɗancan masu girman kan shugabannin kenan, inna kunna lakum taba'an, mu fa mun yi koyi da ku ne, mun riƙa muku biyayya ne. Fa hal antum mughnuna 'anna min azabillahi min shay, a yau za ku ɗauke mana wani abu na azabar Allah, za ku yi mana amfani? To a nan dai za su fito su tsage gaskiya lokacin da kuma faɗar gaskiya bai da wani amfani. To law hadana Allahu la hadainakum, mu ma da Allah ya shiryar da mu, mu ma da mun shiryar da ku. Saboda haka yanzu duk ɗaya ne, ko dai mu yi kurmato, ko dai mu yi kwakwazo, ko kuma mu yi haƙuri, malana min mahis, ba mu da mafita, shikenan tamu ta ƙare. Allah ce idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa hum bikharijin min an-nar.
Allah subhanahu wataala ce iz tabarra alladhina tubi'u, waɗanda aka yi wa biyayya, wato shugabanni, ranar da za su zo su ce ba mu ba waɗanda suka yi mana biyayya, wato ba mu ba mabiyanmu, kowa yanzu ya kama gabansa, kowa ya ji da kansa, kowa tashi ta fishe shi. Wa ra'aw al'azab, Allah ce a lokacin sun ga azaba. To a nan ne su ma waɗanda suka yi biyayyar ce ina ma za a sa ki dawo da mu duniya, mu ma ku ga tawaye yadda kuka yi mana tawaye a yau. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wasu alaƙoƙi a ranar da suke tsakaninsu sun ƙare, sun yanki. Ashe kaga wannan rukuni ne na ababen koyi wanda yake mummuna. Saboda haka baka da wani uzuri a gaban Allah subhanahu wataala ka ce kayi koyi da wani shugaban ka ne akan bata, kayi masa biyayya ne, ka bi maganar sa ne, bayan ga shiriya ta zo maka, ba gaskiya ta zo maka, amma ka ƙi yarda ka bi wani, to a ranar gobe kiyama za ku yi tir da juna. Haka nan iyayen da suka kauce hanya, su ma ba za su zama abin koyi ga 'ya'yansu ba. Kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shiriya, ya zo da Alƙur'ani, ya kirawo Larabawa, ya kirawo Ƙuraishawa, ce su zo su yi imani da abin da ya zo da shi. Hujjar da suka riƙa yi masa cewa abin da ya zo musu da shi ya saba wa abin da iyayensu suka tashi a kai. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. A ce ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a a'a, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai. Allah ce ko da iyayen nasu ba sa hankaltar komai, ba sa kan shiriya. Saboda haka iyaye ba za su zama hujja ba idan har ba akan shiriya suke ba, ba abin koyi ba ne. Allah ce wala taku fi miryatin mimma ya'budu haula ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. Allah ce kada kai, wato kada ka shiga shakku game da abin da waɗannan suke bautawa, ba komai suke bautawa ba illa abin da iyayensu suka bautawa a gabanin haka, kuma kowa za mu cika masa sakamakonsa ba tare da tauye masa wani abu ba. To haka Allah subhanahu wataala yake nuna mana cewa ashe ana bin iyaye ne ko na gaba ko kakanni akan abin da suke mai kyau, ai koyi da su, amma ba akan abin da suke mara kyau ba. Sannan kuma rukuni na huɗu daga cikin ababen koyi marasa kyau su ne as-suhbatu sayyi'a, abokai wanda suke da banza, miyagun abokai wanda za su kai abokinsu su baro, su kai shi ga halaka. Ranar da zai zo yana da na sani, ranar kuma da na sani ba za ta amfani shi ba. Yau mai ya'addu zalimu ala yadai yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Allah ya ce ranar da azzalimi zai riƙa cizon dan yatsansa yana cewa ina ma, ina ma na bi hanyar manzon Allah, ina ma ban riƙe wane ya zama abokina ba, na riƙa yadda da maganganunsa, na riƙa taya shi abubuwan da yake yi. Ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri idh ja'ani. Lokacin da wa'azi ya zo min, aka yi min nasiha, shi ya zo ya hure min kunne, ya hana ni in karɓi nasiha. Ce ka rabu da su, hassada suke maka, kai rabu da su, ‘yan baƙin ciki ne, kai rabu da su, suna maka wato hassada ne akan abin da kake samu na alheri, kar ka saurare su, ‘yan sa ido ne. Saboda haka suka zuga shi, shi kuma ya dakata tasu ya bi su. Yau gashi yana cizon yatsa yana cewa laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani. Allah ce wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Haka nan shaydan yake banzatar da mutum lokacin da mutum yake ganin zai amfane shi, a lokacin kuma zai zo ya ce ba ruwansa da shi. Allah ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Kakka kuskura ka bi wanda muka hana masa ambatan mu, muka batar da shi, kakka kuskura ka bi hanyarsa, domin ka bi hanyarsa zaka lalace. Annabi yana cewa almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Hadisi sahihi yana cikin Musnad Imam Ahmad daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi ya ce almaru ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin Wato kan ɗabi'a da halayyar abokinsa. Don haka ka duba ka ga waye kamata ka abokantaka, waye kamata ya zama abokinka. Kakka yadda ka yi mummunan aboki, zai cutar da kai. Sayyidina Ali yana cewa: "La tashab akha jahlin wa iyyaka wa iyyahu, fa kam min jahilin arda haliman hina akhahu, yuqasu al-mar'u bil mar'i idha al-mar'u ma shahu, wa lish-shay'i ma'a ash-shay'i maqayisun ashbahu." Kakka yadda kai abota da wawa mara hankali, a hirɗinka a hirɗinka, wa iyaka wa iyahu. Ci da yawa wawa yakan batar da mutum mai hankali lokacin da ya zama abokinsa, sai masa tasiri. Ce yuqasu al-mar'u bil mar'i idha al-mar'u ma shahu. Duk sanda zaka tambayi abu, zaka tambayi mutum, ka tambayi suwaye abokansa. In ka gane abokansa, to ka gane shi shi ma. لا تسأل عن المرء، لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. Ce kakka tambayi mutum, tambayi wane ne abokinsa, saboda kowa da abokinsa yake koyi. Saboda haka abokantaka ta ƙwarai take amfani, abokantaka ta banza, Annabi ya ce kamar mutumin da zai zauna gaban mai ziga zigi ne yana busa wuta, ko da ya ƙona masa riga, ko kuma ya riƙa jin wari yana tashi daga wajensa.